Na dawo a karo na uku, hadda zol za a haɗa baki maza biyar ku je ku ɗauko ni, ku buge ni, ku cire min kaya, ku yi min bidiyo. Muhtas mai kayan kusha, matakka Maryam na taimake ta, ta yi ciki na sa aka cire mata, na ba ta ɗaki, ne jinyata, ne jinyata, kai ma kanka da ba don cikin da na cire mata ba da baka aure ta ba. Sannan da ita da Sultana suka saci wayata, suka baza voice ɗina a duniya. Ni ma na ɗauki nata na saka, Sultana na sa aka ɗauko min gidan ubanta. Duk matarka ta fara min, amma duk baka gani ba, saboda na gaya maka ta rubuta jinin haila ta baka kasha, ta yi rubutu a tafin hannunka, ta baka jinin haila ta kwaɓa maka ɗan wake, ko ka yadda ko kar ka yadda. Wallahi bidiyo ne ba kwa so ko? To yanzu aka fara. A garin Saudiya ku ɗauki mace ku doke ta, ku yaga mata kaya, ku caka min ƙarfe, hadda Abu Yasir wannan tsinannen mutum, hadda wani wai na zage shi a TikTok, hadda shi kuka kira shi ina tsirara har yana cire wando, ni za ku yi mafyaɗe. Da kun sani kun gwada, wallahi da sai na tsinke muku gindunan wallahi. Kuma faɗa an daina yin shi a ɓoye, kuma da ne nake ɓoye kaina, yanzu zan yi yawo a inda na so. So nake hukumar garin nan ta gani ta ɗau mataki, kuma mu je zubawa Motasim. Yanzu aka fara, wallahi wallahi Motasim idan na ga Maryam, da ban yi niyyar yi mata komai ba, da wasa nake, amma yanzu in na ganta ba ciki ba ko duniya ne da ita, wallahi sai na mata illaye dai aka yi ma gida. Kuma ina nan a gidan. Dan tsinin gindin durin uwarka, biki ba zan koma ba, na ƙarashe shi. In ka isa an jima ku zo, kuma zan je gidan, ba zan fasa ba, shi na zo kuma zan ci gaba da bikina. Gindi kuma da ka ɗauka uwarka ma irin shi gare ta. Gwara ma ni ba na cin mata, kai ko Maryam waye bata ƙwaƙula ba a duniyan nan? Waye bata ƙwaƙula ba? Ku nashara bidiyoyi na, duk wanda ya gani gindi na uwar shi ma haka yake, har da kai Abu Yasir ko? Wai kan ƙara bidiyo akan ku, to yanzu ma aka fara dan me cin uwarku.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma ga mu da jaruma shahararriya wacce duniya ta sani take yayi, wato Maryam Intete. Maryam Intete jaruma ce a cikin wannan fim mai farin jini mai suna Gidan Hada-Hada. Ga ta jaruma kuma duniya ta santa, ga ta jaruma a TikTok, ga ta jaruma a masana'anta ta Kannywood wacce duniya ta sani take yayi. Ga mai buƙatar kallon wannan shahararren fim sai ya tafi shafinmu na YouTube, wato Gidan Hada-Hada TV. Yanzu Maryam Intete, me za ki gaya masu kallon ki da sauraron ki?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh al'umman musulmai. Ina taya ku da murna, kuma ina ce muku ku je ku kalli wannan sabon shirin mai suna Gidan Hada-Hada, saboda mun taka rawan gani sosai da sosai a cikin fim ɗin da ni da mahaifiyata da ƙanina. Mun taka rawan gani sosai da sosai.
Eh, ƙani. Ƙanin ki ko yayan ki?
Ƙanina dai.
To, a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada akwai jarumai maza da mata, kuma kowa ya jajirce ya yi yadda zai fidda kansa a wajen masoyansa, ko ba haka ba? Saboda kada masoyinka ko masoyiyarka ta ga kayi ko baka saki jiki a fim ba ko wani abu makamancin haka, to kowa ya yi iyayensa iya bakin ƙoƙarinsa. Yanzu me za ki ce da wannan fim ɗin da kika zama ke ce jaruma kuma ke ce wacce kike jan wannan fim ɗin mai suna Gidan Hada-Hada? Me za ki ce da kamfanin da suka shirya wannan fim ɗin?
Gaskiya ina cikin farin ciki, babu abin da zan ce da kan.